A littafin Shaƙuwa Ce, kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yes, I care so much about her. Saboda tare da Sajida na raine su, kai ka san da hakan. All I can say, shaƙuwa ce sosai tsakanina da ita. Wai ma ta yaya za ka yi wannan maganar? Ta ina ni AT zan soma batun aure tsakanina da Maryama? Wanda ya gabata nan muka dakata. Na gode sosai, daga ni naku Ɗan Bello. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa mun buɗe sabon shagonmu a Mutum Biyu, anguwan Maƙera cikin gari. Anguwan Maƙera cikin gari. Na gode sosai. Akwai littafi latest masu daɗin gaske kamar na Bini Hamza, Ɗan Bello, Sadi, Abokiyar Hira da dai sauransu. Na gode sosai. Ga wanda yake so kuma zo shagon ɗin bai shina ba, ga namba kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai. Ni naku Ɗan Bello, wannan mara jin maganan nan. Na gode. Me na zamo? I wonder what going on on that school of your. Ya ƙarashe yana miƙewa tsaye. Hisham ya murmusa don ya ji daɗin, don ya ji abin da yake son ji kafin ya miƙe shi haɗi da zura hannaye a aljihunsa, sannan ya dubi Eti ya ce, "Dokta, ga shawara na ƙarshe da zan baka." Eti ya kalle sa without saying a word. Hisham ya ci gaba da faɗin, "Shema'u is the respect and right person for you." Adda Sajida fa, kin san Daddy ya ce mun yi kaɗan muke dawowa gida mu kaɗai. Me yasa za ki ce mu tafi mu kaɗai? Ya yi maganar fuska a ɓace. Tsaki Sajida ta yi kafin ta ja kunnensa ta ce, "Kai, wallahi ban san yaushe za ka girma ba. Shekara goma goma fa Jamal, amma ba za ka iya kama hannun Ni'ima mu tafi gida ba. Na ce maka hadda zan tsaya badawa, wallahi saura na ji wani zancen daban sai ka ga abin da zan maka. Oya, riƙe hannunta ku tafi." Ta ƙarashe tana haɗe hannayensu waje guda. Baki a ture Jamal ya ja hannun Ni'ima suka soma tafiya. Sauƙin abin Islamiyyan a layinsu yake. Daga can yadda ya yi fakin ya toshe idanuwansa da baƙaƙen shade, ya sauke tinted ɗin motarsa haɗi da danna horn pip, yana mai sakar mata murmushi. Murmushi ita ma ta yi suna wuce. Ta ƙarasa wajensa tana faman waige-waige. Front seat ya buɗe mata ta shiga kafin ya rufe. Sai ka rantse babu kowa a cikin motar. AC da ke tashi da ƙanshin turaruka sosai ya yi kyau cikin red polo shirt da blue jeans, farin fatarsa har ƙara kashe idanuwa yake in ka gan shi. Wannan kenan. Karkatowa AC ya yi da kyau yana duban Hisham yadda ya yi maganar da iyakacin gaskiyarsa. Taƙaitaccen murmushi ya yi kafin ya ce, "Wai kai me ke damunka ne? Shema'u, Shema'u fa ‘yar uwar Aisha ne fa. Kai a ina ka taɓa ganin haka ta faru? Ya ta auri mijin ƙanwa? If you say ita ce ƙanwar da sauƙi, amma fa ita ce yayarta. Ka gane?" Ɗan jan numfashi ya yi kamar ya tuna wani abin kafin ya ci gaba da faɗin, "Wai ma tsaya, ba kai ne kwanaki ka ce min kana son ka nemi aurenta ba, ka tuna?" Ya ƙarashe fuskarsa a cike da tambaya. Murmushi Hisham ya yi kafin ya dafa Eti ya ce, "Of course an yi haka, but bro, you need to her more than I do that. Buƙatan ta ka fi buƙatan ta fiye da da a yanzu. Shema'u ‘yar uwar matarka ce. She love your kid and na tabbata ba za ta taɓa hurting ɗinsu ba. Think about it, da ka je ka auro wacce baka san ta ba, baka san ya halinta yake ba fa. Kuma a iya zamana da na yi a gidanka, na tabbata kana iya gane wace ce ita. Sannan ni ba ma son ta nake ba. Kawai dai iya kalle-kalle na ne akan farar mace. Ba mu yin magana balle wani soyayya ya soma shiga tsakaninmu. Eti, ko da a ce ni da ita akwai wani alaƙa mai ƙarfi.
To ni zan iya bar maka soyayya ta saboda in faranta maka. Ka tuna ka min halacci da dama a rayuwa, ka wuce aboki a wajena, kai ɗan uwana ne, and this is exactly that brother for please 80, kar ka bari wannan damar ya wuce ka. Do this for your children. Wallahi idan na kalli Ni'ima babu uwa babu uba, tsananin tausayin ta 80 yana kama ni. 80, ka auri 'yar uwar mahaifiyarsu don inganta rayuwar su, tun da dama sabida su ɗin za ka yi auren. Ya ƙarashe fuskarsa fal damuwa, sai ka rantse har cikin zuciyarsa yake wannan bayani. Shiru yayi yana nazarin kalaman Hisham kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ɗago yana dubansa. Kana ya ce, "Na fahimce ka Hisham, but what it is turned about tana da wanda take so quite right now. Na san Shema'u za ta amince ta aure ni ko da ba ta so na saboda soyayyar da take ma yarana. Amma Hisham, gaskiya I don't want to be a burden to her saboda she already satisfied a lot. Maganar da nake maka, ina tunanin har ajiye aikinta ta yi just be with my children. Kaga kuma na zo mata da wannan maganan auren a halin tana da plan ɗinta maybe da wanda take so. Kaga ai abu bai yi ba gaskiya. Sam bana so na zame mata nauyi a gare ta." Hisham kallonsa kawai yake yana tunanin da a ce 80 ya san rayuwar da Shema'u ta ɗauka duk don ta mallake sa ta kasance da shi, da bai fara wannan tunani ba. Abokina, give a try, ka gwada ka gani. Na tabbata ko don marayun nan al'amarin za su tafi da sauƙi. 80 ya yi shiru yana tunanin idan ya neme ta Hajiya da wannan ya nemi Hajiya da wannan batun, anya za su kwashe lafiya? Tabbas ya san da kaman wuya, amma she need to think. Sallama suka yi da Hisham don already an soma kiraye-kirayen sallar magariba kafin ya nufi gida. Wannan kenan. Jamal da Ni'ima ne riƙe da hannun juna suka shigo gidan. Shema'u da ke zaune tana jiran dawowar 80 ta yi saurin ƙarasawa ta rungume su tana faɗin, "Sannunku da dawowa yarana, da fatan kun yi karatu sosai." Ta ƙarashe tana cire ma Ni'ima da ɗan ƙaramin hijab ɗinta haɗi da amsar jakar Jamal. "Ina kuka baro Adda Saji?" Ta tambaya tana kwaɗe ma Ni'ima rigarta daga ita sai vest. Jamal baki a ture ya ce, "Ba cewa ta yi ba wai malamin su zai karɓi hadda ba, wai ma mu ta fara tafiya. Kuma fa anti, Allah 'yan ajin su ma ina gani suna tafiya gida." Ya ƙarashe yana cire hularsa. Shema'u ta yi saurin jawo sa ta shiga ɓalle masa botunan rigansa, ta waiga gefe-gefe kafin ta ce, "My boy, kar ka faɗa ma Daddy, kaji? Na san addanku da gaske take. I will take care of everything, kaji ko? Oya, mu je ku canja uniform." Ta ƙarashe tana ɗaukan Ni'ima tana faɗin, "Baby, na gaji." Daga Ni'ima har Jamal tambayar ta Mama Ju suka shiga yi. Ni'ima tana faɗin ita wajen Mama Ju za ta je, ita za ta mata wanka. Shema'u sai faman musu dabara take yi. Wannan kenan. Wannan kenan. Tunanin maganganun da suka yi da Hisham shi ke faman yawo a kwanyarsa. A ɓangare guda kuwa tunanin halin da Maryama take ciki a halin yanzu yake. Ya san tabbas yau ta sha kuka har ta gaji. Take ajiyar zuciyarsa yake faman zogi. Lokaci guda ya ji yana son ganinta, yana son sanin halin da take ciki. Cikin sauri ya karya kan motarsa ya nufi gidan Hajiya. Isarsa ya samu har an shiga sallar magariba a masallacin unguwar, don haka kai tsaye ya faka motar ya yi alwala ya shige masallaci. Wannan kenan. Buzu ya zaro fararen idanuwansa masu narkar da 'yan mata da manyan mata waje kafin ya ce, "Haba Mrs. Beautiful, we ain't doing anything wrong, right? Gaskiya ban ji daɗi ba.
Da baki sanar da antinmu ba? At the last idan ta sani ya fi. This is a legal, bana so kina ɓoye mata abu tunda babu Mommy. Ya ƙarashe in serious tone. Cike da jin daɗi Sajida ta gyaɗa masa kai kafin ta ce, "Insha Allah zan sanar da ita." Buzu ya murmusa kafin ya ce, "Good, hakan yayi. To yanzu sai yaushe na sake ganin ki, Mrs. Beautiful?" A shagwabance ya yi tambayar. Murmushi ta kuma yi cike da jin daɗi kafin ta ce, "Gobe babu Islamiyya, jibi ma babu, sai weekend kenan. Ko kuma idan na yi magana da antina ta san da zamanka, zan iya neman ka sai in sanar da kai yadda ake ciki." Buzu ya kuma maraice mata fuska kamar zai yi kuka, yana wani matso da jikinsa kusan seat ɗinta kafin ya ce, "Mrs. Beautiful, ba zan iya kwana 2 mai kyau ban ganki ba, sai na yi ciwo, amma babu matsala, ki sanar da antin namu, anything will be." Ya ƙarashe yana kashe ta da mayan kallo. Abunka da budurwa mai ji da budurci da ƙuruciya, duk sai ta ringa jin wani irin feeling na fisgarta gaba ɗaya. A takure take ɗan ta ɗago idanuwa ta ji ta dube sa kafin ta ce, "Ni zan wuce gida, kaga yanzu za a fito daga sallah, ina son na shige gida kafin a yi sallama, na san Daddy na masallaci." Buzu ya gyaɗa mata kai kafin ya turo hannunsa dab da ƙirjinta yana ƙoƙarin buɗe mata marfin mota. Wani irin abu ta ji yana mata yawo a jikinta, duk da hannun nasa bai shafi jikinta ba. Abunka da tsohon ɗan bariki, sai karantar ta yake yi tsaf. Ya lura yarinyar ba za ta ba shi wahala ba wajen shawo kanta. She is so native and innocent, and babban point ɗinta shine she feel for him completely. Samun kanta ba zai masa wuya ba, sannan ya san duk abin da ya sa ta za ta iya yi ba sai ta masa gardama ba. Ko da suka yi sallama bai shige ba sai da ya ga ta karya kwana layin anguwarsu kafin nan shi ma ja motarsa ya bar wajen. Wannan kenan. A baranda ya same su sun sallame sallar magariba. Hajiya na gefe tana lazimi, Maryama kuma Ƙur'ani ne ƙarami a hannunta, da alama hadda take yi. Jiyo sallamarsa da ta yi ya sa ta dasa aya a karatun nata, duk da dama ba da sauti take yi ba. Ta amsa masa sallamarsa kafin ta masa sannu da zuwa. Duk da hasken ƙwan wuta ne ya haske masa fuskar tata, hakan bai hana sa gano kumburi da idonta suka yi ba. Alamun ta ci kuka. Samun kansa ya yi da faɗuwar gaba mai tsanani. Gaba ɗaya ji ya yi tausayinta ya rufe sa. Gaskiya ba don mom ita ta haifi marigayiya Aisha ba, da kuma yana ganin girman tsufanta ba, da ba abin da zai hana bai kwata ma Maryam hakkinta a wajenta ba. Lafiya ka mana tsegege haka? A kan uwa ka zo karɓan bashi ne a wajen mu? Muryar Hajiya ya katse sa. Gaba ɗaya bai san ma ya yi tsaye yana bin Maryama da kallon ƙurilla ba. Sai ta kansa yayi kafin ya jawo ƙaramar kujera zaman kicin da ke gefe ya zauna haɗi da gaida Hajiya. A taƙaice ta amsa masa don shi ma a wuya yake. Maryama ta gaishe shi, ya amsa har lokacin idanunsa na kanta. Har ta Hajiya sai da ta lura da kallon da yake bin Maryama da shi, duk da duhun da yake ya soma yi. Kur'an ɗinta ta ɗauka ta naɗe bin sallayan kafin ta shige falo ta bar sa shi da Hajiya zaune a baranda. Hajiya ta katse masa kallon nasa da faɗin, "Me kake binta da kallon ƙurilla? Ko kai ma baka yarda da ita ba ne? Ko sharrin satan Kai ma za ka ƙulla mata in yi cike da faɗin maganar nata. Eti ya tura hularsa baya kafin ya gyara zama ya ce, "Hajiya, don Allah ki yi haƙuri, maganar nan ta wuce har abada. Mom za ta tafi jibi jibin nan insha Allah, ki yi haƙuri don Allah." Ta da baki Hajiya ta yi kafin ta ce, "Ai ko kotu aka je Kulu ce ba ta da gaskiya. Idan alƙali bai ɗaure ta ba zai ci taranta saboda sharrin da ta ƙullawa Maryama." Hajiya ta so ta basa dariya jin har da batun zuwa kotu, amma sai ya ɗan danne dariyarsa saboda in yayi dariyan shi ma wani fasara ne zai shigo daban. "Hajiya, me ya kawo batun zuwa kotu kuwa? Mom ai mai tafiya ce." Dakatar da shi Hajiya ta yi ta hanyar ɗaga masa hannu. Kana ta ce, "Attahiru, wai na ji kana ta cewa Kulu ce mai tafiya, ita kuma wancan mai roba-roban fuskan fa, uwar me za ta zauna ta yi? Ko ɗakin ƙanwar ne za ta shige ta zama madadinta?" Gaban Eti ya yanke ya faɗi, ƙoƙarin haɗa kalami sama harshensa yake yi don ya lalubo abin da zai faɗa wa Hajiya. Wai da za ta ɗan kuma zama ne da yaran ɗin zuwa na wani lokaci. Rufe min baki, bana son jin ka, uban 'yan son 'ya'ya, ko irin ku ne masu ɗauko rayuwar nasara ku ɗora a rayuwarku a kai yaro sai dai abin da yake so zai yi, da an yi magana ka ce ga ka uban 'yan boko. To na ji ya yi kyau, hala ni kaga na tsere da kai ko? Ta ƙarashe tana riƙe da haɓarta, ka sa cewa komai ya yi don baya so a ja maganar nan. Ƙaryar goranta ta yi kafin ta ce, "Ni dai ba zan daina maka addu'an Allah ya warware asirin da Kulu da ɗiyarta suka yi maka ba." Ta kirkin cikinsu ta tafi abinta. Allah ya tsare yaranka daga koyi da halin ɗiyarta. Idan Hajiya ta yi maganar an masa asirin nan sosai abin yake ba sa dariya da mamaki. Bilhaƙi da gaskiya take faɗin abinta. Idonsa ya hangi tire na abinci a cikin falon. Hajiya ta bisa da kallo ta ga yadda idanuwansa ke kallo. "A kawo maka abincin ne ko kuma baka ci a ciki?" Ta tambaye sa tana mai miƙewa tana ƙoƙarin linke sallayanta. Saurin karɓan sallayan ya linke mata kafin ya ce, "Maryama ta kawo min nan, ta fito min da darduma kawai. Bari shiga na gaisa da Mama Ju." Hajiya ta jinjina kai kafin ta bisa da kallo har ya shige. Ita ma san wannan sanyin hali na Attahiru na bata mamaki, sai ka ce ba ita ta haife sa ba. Ko da shike mahaifinsa Alhaji Shatima ya biyo. Hajiya har da ɗan murmusawa ta yi gami da goge ƙwalla, an tuno tsohon soyayya. Wannan kenan. Sanda ya fito daga sashin Mama Ju ya sami har ta shimfiɗa dadduma, zama ta yi bisa haɗi da cire agogon hannunta. Cikin tsanaki ta ƙaraso ta ajiye masa tire ɗin. Sallama ta yi, ya amsa mata a taƙaice. Murmushi ya yi haɗi da amsa mata, sannan ya mata sannu da rashin sakewa da take yi da shi. Za ta miƙe ta ji ya kira sunanta cikin irin sigar da shi kaɗai yake kiran sunanta da shi a haka. Kai malam, malam, don ubanka malam, malam, in kana so kawai kana so. Ɗan kallonsa ta yi, gabansa ya yanke ya faɗi. Ko shi ne bai ɗauka ya mayar ba. Cikin sauri ta da kanta ƙasa. "Zuba min abincin," ya faɗa idanuwansa na ga wayarsa. Buɗe flask ɗin ta yi ta ɗau serving spoon da plate ta shiga serving nasa. Kallonta yake yi kanki yadda take zuba abincin tamkar wacce ƙwai ya fashe ma a ciki. Sabida gaba.
Saboda ta gama kafin ta miƙa masa plate ɗin tuwon shinkafa da miyar taushe cikin tsanaki. Sannu ya mata kafin ya ja plate ɗin gabansa sosai. Za ta miƙe da kuma ta kuma jin muryarsa ya kira sunanta. Murya can ƙasa ƙasa ta amsa, "Maryama, ki yi haƙuri kin ji? Na yi ma Mommy magana, insha Allah babu makamancin haka ba zai kuma faruwa ba." Gyaɗa masa kai ta yi haɗi da ƙaƙarar murmushi ta ce, "Babu komai uncle, ai ya wuce." To ai kenan. Duka duka ɗan Bello sai ma fa a nan zan dakata. Mu haɗu na gaba. Na gode sosai.